Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Karfe 3 saura kwata ta fito cikin shirin zuwa makaranta, baka ganin komai a jikinta sai ƙwayar idon ta. Muryar ta a tashi ta yi wa Amma sallama ta fita, zuciyarta duk babu daɗi. A ritsa take tafiya har ta isa gidansa Asalamiya. Tana ƙoƙarin shiga, Abubakar ya dakatar da ita. Tsayuwa ta yi suna gaisa, sannan ta yi yunƙurin shiga cikin gidan, ya tara hanya cikin wata irin siga ya magana. "Hanifa, kin san ko Khalid bashi da lafiya?" Wata irin faduwar gaba ce ta rikito mata take, ta jimi wani bakinta ya tsinke, kafafuwanta sun soma rawa. Abubakar din ta tsirawa ido tana kallon sa. Marere ta fuska ya ce, "Wallahi ba shi da lafiya sosai, da zai kira ni a waya, yana kwance ma asibiti ana yi masa ƙarin ruwa. Kuma kin san ko meye dalili?" Girgiza kanta ta yi tana son ta ji abin da zai faɗa. Ya ce, "Wallahi so da ƙaunar ki ne ya kwantar da shi. Hanifa, ki wani abu akai mana, abu yana nema ya tarwatsa muku farin cikin ku. Ke da Khalid, tunda na san ke din ma shi kike so, ya kamata ki yi wani abu." Abubakar ya ce, "Ke kanki kika sani Hani, shi kuwa da ki duba ki gani, soyayyar ki ta sa shi har ya kwanta a asibiti, ya kamata ki tausaya masa." Ajiyar zuciya ta sauke, muryar tana rawa ta ce, "Ya Abubakar, yanzu me kake so na yi masa?" Abubakar ya fito da wayarsa, ashe ya yi rikodin lokacin da suke waya da Khalid din. Muryarsa ta bayyana lokacin da yake ce, "Abubakar, jikina da sauƙi dai, amma ganin ta shine samun natsuwa ta." Tsigar jikinta ta dinga miƙewa, wani irin ƙauna da son suka bijiro mata, hawayen da take ƙoƙarin boyewa su ne suke ƙoƙarin zubowa. Murya kasa kasa ta ce, "Abubakar, ni makaranta zan je, gaskiya babu inda zan je." Abubakar yayi wani kalar tausayi da shi ce, "Kiwo Allah da manzon sa, ki je gurin sa ya ganki ko ya samu sa'ida. Wallahi na tabbatar da ke ce a kwance a cikin halin da yake ciki, da tuni ya zo. Minti 10 ma ta yi yawa zan dawo da ke gida." Shiru ta yi tana tunani, wata zuciyar ta ce, "Ki je kawai, idan aka fito sallah sai ki shiga makarantar, zuwan ki sai baya nufin kun amince masa da aurensa ba." A hankali ta ce, "Abubakar, mu je mu dawo yanzu, wani asibiti ne?" Ajiyar zuciya sauke na faɗin, "Asibitin a cikin gari yake, mu je mu samu a daidaita sahu." Bayan sa ta bi suka fita daga soran gidan. Bacci yayi sosai, sai kusan 3:15 Allah ya farkar da shi, tashi da ɗan kuzari a jikinsa. Zazzabin ya sauka, hakanan ciwon kan da yake damunsa ya ragu. Bayan ya idar da sallar ne yayi addu'a yanda ya sawwaka, miƙewa ya je ya ɗauki wayar shi, nan Abubakar ya kira lokacin suna dab da shiga asibitin. Abubakar ya ce, "Ga mu nan shigowa." A sake ya ce, "Tare da ita ne?" Abubakar ya ce, "Insha Allah." Hanifa na jin lokacin da ya sauke ajiyar zuciya wacce ta sa tsigar jikinta ta ci gaba da miƙewa. Lumshe idonta ta yi tana jin zuciyarta kamar za ta tsage saboda fargaba. Cikin wannan yanayin a daidai ta ya sauke su cikin haraban asibitin. Abubakar ya sallame su suka shiga ciki. Su sai Hanifa a tsarki take tafiya kanta a ƙasa har suka shiga. Abubakar na ƙoƙarin kiran wayar Khalid ɗin, dakta ya fito daga wani room nan. Abubakar ya tambaye shi Khalid, ya ce, "Mu je ɗakin da yake, zan shiga yanzu." Abubakar ya kalli Hanifa da ta yi lakwas, ya ce, "Mu je Hani." Bayan su tafi salau salau. Yana zaune gefen gado da waya a hannunsa, kana kallon fuskarsa zaka fahimci yana cikin damuwa. Buɗe ƙofar da aka yi sa ya ɗago kansa da sauri, aiko idanuwan suna sarƙe da juna. Saurin kau da kanta ta yi tana jin wani yam sakamakon kallon ƙwayar idonsa. A hankali take bin bayan Abubakar har suka isa kusa da gadonsa, suna magana da dakta da yake faɗin, "Ashe ka cire ruwan ma?" Cikin yanayin maganar sai ya ce, "Sallah zan yi ne yasa ni cire, dama kuma ya ƙare." Dakta ya ce, "Ya kake jin jikin naka?" Lamshe idan sai ya buɗe su, maimakon ya sauke su kan dakta da yake tambayar sa, sai ya sauke su kanta yana yi mata wani irin kallo mai kashe jiki. Ya ce, "Dakta, jiki alhamdulillah, yanzu zai ƙara warwarewa tunda ya samu abin da yake so." Dakta ya so ya fahimci wani abu, shine dalilin da ya sa ma ya ɗan juyo yana kallon Hanifa. Ganin ita Khalid ɗin yake kallo, murmushi yayi kawai. Dakta ya so ya ga fuskar yarinyar, ƙwayar idon ta kurum ya gani ta cikin da kabe ji gaban sa na faɗuwa. Babu shakka yarinyar za ta yi kyau, dama irin su ne masu ɓoye baiwar da Allah ya yi musu. Yana wannan tunanin ya gama abin da yake ya fita. Abubakar ya matso kusa da shi ya bashi hannu suka tafa. Khalid ya nuna Hanifa da baki yana wani munafikin murmushi. Dariya Abubakar ya sa ya ce, "Gai, ga ta nan, ka sallame ta da wuri ta wuce makaranta, domin da ƙyar na rarrashe ta ta zo." Gayataccen murmushi ne a kwance a kyakkyawar fuskar sai ya ce, "Abubakar, ka je waje, za mu gaisa da Queen." Abubakar ya ce, "Ko baka faɗa yanzu ba zan fita." Cikin dariya yake maganar, sannan ya kama hanya zai fita. Ya Abubakar, maganar ta ta dakatar da shi, juyowa yana kallon ta, ta fuska ta yi, muryar tunara ta ce, "Haka muka yi da kai?" Girgiza kan sai ya ce, "Hani, ku gama, ina waje ina jiran ki." Fita yi da sauri har da rufe ƙofar. Hanifa ta ji gabanta na wata irin faɗuwa, kwata kwata ba ta son su keɓe guri guda da shi saboda abin da ya yi mata kwanaki. Tana tsaka da wannan tunanin ta ji muryar shi mai mungun kashe mata jiki ta ce, "Ki cire wannan abun na fuskar ki, zo mu gaisa, ki zo ki duba Na ki ga inda soyayyar ki ta maida ni. Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa. Hanifa ta ƙara jin sautin muryar shi, ido ta lumshe. A hankali ta buɗe su gami da kallon inda yake zaune ya wani zuba mata ido. A hankali ta ce, "Saniya, jikin naka?" Shiru yayi mata, ta ce, "Allah ya sauke ya sa ka fara ne." Nan ma bai ce komai ba. Ganin kallon da yake mata yayi yawa ya sa ta kawai da kanta kai ta kama hanyar fita. Miƙewa yi da sauri ya tara gaban tarkitattun idanuwansa ya zuba mata, ya sanya hannunsa guda yana ƙoƙarin ɗauke niƙaf ɗin fuskarta. Da sauri ta kwaɓa hannunsa tana ɓata fuska ta ce, "Me ya haka ne?" Hannunta ya riƙe cikin nashi ya matse tsaf, domin hannunsa ya sanya ta ji wani irin yanayi a jikinta. Cikin wani irin voice ya ce, "Ni ne ma na wuce gona da iri ashe." Ɗauke kanta ta yi ta ce, "Ni dai yanzu Abubakar ne ya tilasta ni kan in zo in duba jikinka, wai baka da lafiya. Ni fa yanzu bana buƙatar abin da zai ɗaga mahaifa na hankali. Ni ce na ce ina son ka, kuma yanzu na janye, shikenan kai Allah ya haɗa kowa da rabansa." Maganganunta sun bata masa rai sosai, ya ce, "Abubakar ne ya tilasta ki zo ki duba ni, wato da bai tilasta ki ba za ki zo ba kenan. Ok, kar ki tunanin kin ci bilis kan masifar da kika jaza min. Kin ce kina so, kin turo min sufar jikinki, kin hana ni natsuwa da kwanciyar hankali. In kwana in wuni cikin tsananin begenki da sha'awar ki saboda ke din mara imani ne. Ke min wata maganar banza da wofi." Hanifa ta fara ƙoƙarin ɓoye hawayenta da yake ƙoƙarin zubo mata. Fuskar niqab din yayi ya jefar da shi a gurin. Suka kura wa juna ido. Kalaji yayi tsayuwar tana nema ta gagare shi, dama jikinsa babu kwari. Sai gashi kuma ya ga abincin zuciyarsa, sai ya fara ƙoƙarin jan ta nufinsa su isa bakin gado. Hanifa ko ƙoƙarin ɗauko niqab ɗinta take ta ɗaura ya hana ta. Kuka ta sa masa tana fusge hannunta. Kawai su rungume ta yana sauke zazzafar ajiyar zuciya. Ta breast ɗinta suka sanya shi ya kusa suma. Sai ya hau goga kirjinsa a wurin yana wani irin nishi. Hannunsa ya sanya ya kurkuma kugunta. Daidai kunnenta ta ji muryar shi yana mata waƙa wacce ta sa ta fashe da kukan da bata shirya ba. Zuciyata taki ce, ruhi na naki ne, natsuwata taki ce, gangar jiki na naki ne. Hanifa ta sace zuciyar Khalid, ya shiga yanayi na damuwa. Wannan su ne baitocin da suka mungun kashe mata jiki. Duk wani karsashi da ƙwarin gwiwar da take ji sai ta neme su ta rasa. Ta zube a gurin tana gurshen kuka. Gefen gado ya koma ya zauna, fuskar sa ɗauke da wani irin murmushi wanda shi kadai ya san meye ma'anarsa. Sosai take kuka, bai ce mata koyan ba sai da ta yi shiru dan kanta ta dago kanta tana kallon shi da jajayen idanuwanta. Yanayin fuskar sa ya sauya, yana wani maraice ido, da hannu ya nuna mata kusa da shi wai ta zo ta zauna. Da kamar ba za ta je ba, sai kuma ya miƙe ta ƙara ta zauna zama kusa da shi, kuma ya sanya hannu ya rungumo kugunta da kafaɗinsu suka hada da na juna. A hankali ya ce, "Ya kika ji waƙar?" Shiru dai tana lumshe idanta. Ya shaka ya ce yayi miki miji, haka ne? Gida kanta ta yi ce, "Kuma kina son sa?" Girgiza kanta ta yi. Shiru yayi na minti 2 kafin ya ce, "Wace shawara kika yanke mana?" Kamar yadda take wa Amma shagwaba idan tana magana, haka ta yi masa magana. "Ni ban sani ba." Ƙaramin bakin ta ya tsira wa ido, take ji wani irin feelings ya taso masa. Idanuwansa ya kankartar cikin sigar jan hankali ya jiyo da fuskar ta yana mata wani irin kallo. Kallon da yake mata ya rikita ta sosai. Jikinta ya soma karkarwa, tsoro duk ya shige ta, sai fara ƙoƙarin kwatar fuskar ta da ya riƙe da hannunsa da biyu. Cikin zafin nama ya ƙara juyo da ita, da sauri ya haɗa bakinsa da nata ya hau tsotsar leɓunan ta masu matuƙar taushi. Ɗayan hannun shi kuma ya saka shi a cikin hijab ɗinta. Gantsarewa ta yi tana sakin ihu jin yadda ya damƙar mata biris da ƙarfi yana murzawa. Idanuwan sai ya buɗe yana kallon ta tana zubar da hawaye, har yanzu bakin sa na cikin nata, yayi nasarar gamo harshen ta. A lokacin ya shiga cikin wani irin yanayi mai matuƙar wahala, lokacin ne kuma bugun da ake yi wa ƙofar ɗakin ya tsananta. Kamar a mafarki ya jiyo muryar mami ɗinsa da Hafiza suna kiransa. A kasalance zara bakinsa daga nata ne ta samu ta miƙe a guje, cikin gigita take ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita. Ita da gabanta ita da shi duk sun wani hargitse, kowa sai numfashi yake sauƙi. A kuka take yi sosai tana faɗin, "Allah ya isa, ban yafiye banza ɗan iska, wallahi Allah sai ya saka min." Ƙoƙarin rufe bakin ta yake yi domin yana jin tsoron kar su mami su ji. Ita kuma tana tura hannunsa tana ƙoƙarin fita, duk ta ɗimauce. Ɗaukar ta yi ta kai nufa toilet da ita, aje ta yi kafin ta yi wani yunƙuri ya rufo ƙofar ya fita. Har yanzu yana jin muryar mami tana kiran sunansa, muryarsa a sarƙe ya ce, "Mami, ga nan fa ina toilet ne." Buɗe ƙofar yayi, mami ta ce, "Mai son, wai me kake ne tun ɗazu a ciki? Ga abokinka ya ce ya daɗe yana jiran ka." Abubakar ya kalla, yi masa alama da idonsa. Abubakar ya bar gurin da sauri. Mami ta kalle shi sosai cikin nazari ta ce, "Me na ga idanuwanka duk sun sauya, ko dai baka samu kayi bacci ba?" Sumar kansa ya shafa yana ƙoƙarin juyawa cike ce, "Daga bacci ma na tashi shine na shiga toilet, a lokacin ne kuma na ji maganar ki." Ɗakin suke ƙoƙarin shigowa tana faɗin, "Aika alama nan ga." Kafin ta karasa suka ji wani irin mahaukacin bugu daga ƙofar toilet. Hanifa na yi tana kuka take faɗin, "Ka buɗe min ƙofa, munafiki azzalimi."
Allah sai ya saka min abin da ka yi min. Ƙasa yayi da kansa yana jin wani irin takaici. Hanifa ta tona masa asiri shikenan kuma. Mami ta ce, "My son, muryarwa nake ji tana kuka a ban ɗaki? Buɗe ta ka faɗa min me ta yi wa me kai wa yarinyar mutane?" Jikinsa babu ƙwari ya je ya buɗe ƙofar. Hanifa ta fito kamar zarariya ta nufi ƙofar fita. Mami ta ce, "Ke yar nan, tsaya, kar ki fita, zo nan ki faɗa min abin da ya yi miki kike masa wannan mugun alkaba'ir ɗin." Hanifa na juyawa mami ta miƙe tsaye da sauri tana nuna ta da hannu ta ce, "Mai son, me ya kawo wannan yarinyar ɗakin nan?" A hankali ya ce, "Mami, ni ne na kawo ta ta duba ni." Tsawa ta buga masa tana faɗin, "Wato kallon pictures ɗinta da kake yi bai ishe ka ba sai da ka gayyato ta nan dan shaidancin shine take kuka don ta ji muryar mu za ta sauya maganar. Ina ce da za a cikin mota sai da na gargaɗe ka ka rabu da ita ko?" Hanifa ta ji zuciyarta ta ƙara tsinke jin wani maganar da ke fitowa daga bakin matar da take tunanin mahaifiyarsa ce. Kunya da takaici suka sa jikinta yayi sanyin da ta kasa buɗe ƙofar ta fita. Mami ta ci gaba da faɗa sosai take faɗin, "Idan aure kake so, na faɗa maka ka je ka duba wata yarinyar a gari, duk gasu nan masu hankali da kyau masu tarbiyya. Na kawo maka yarinya kin tsatsiya ka ce baka so. Yanzu mai son, me zaka yi da yarinyar da take bibiyar ka babu kamun kai babu komai?" Hafiza ta ce, "Mami, ki bar maganar dan Allah, ba wai Allah zo ki ɗauki abin ki ki tafi." Hafiza ta fada tana kallon inda Hanifa take tsaye tana kukan ta kai ce yanzu ta bar kukan abin da ya yi mata, tana kukan maganganun da mahaifiyarsa ta faɗa a kanta ne, kuma yana ji bai ce komai ba. Jikinta a sanye ta je ta ɗauki niƙab ɗinta ta juya. Mami ta ce, "Dakata nan." Tsayawa ta yi ba tare da ta je ba. Mami ta ce, "Ki kama kanki kuma ki sani duk inda ya mace take, in dai ta cika mace tana tattara mutuncinta. Ya kamata ki nutsu ki gane rayuwa ko kya samu wanda zai aure ki da daraja. Ina so ki ƙyale min yaro haka nan ya huta, dan Allah kar ki ƙara shiga ra." Mami ya katse ta da daga muryarsa a shaƙe. Shiru ta yi tana kallon sa bai ce komai bai miƙe yana haɗa hanya ya ƙarasa inda take tsaye. Niƙab ɗin da ke hannunta ya karɓa a hankali ya soma ɗaura mata. Halin baƙin cikin da take ciki ya hana ta hana shi abin da yake mata. Tsab ya ɗaura mata kamar yadda take yi, ta ɗago idanuwanta masu cike da gashin ido gazar gazar ta kalle shi, ƙwalla na tata. Shi ma ita yake kallo yana marairaice mata fuska. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, kin ji ko?" Bata ce masa koyan ba, ta yi gaba da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Bayan ta yabi da kallo har sai da ta fice ya juya yana fuskantar su mami ɗin, fuskar sa a haɗe ya ce, "Mami, me kike yi ne haka ne? Zaki zubar da kimar ki a gurin ta. Tuntun na faɗa miki cewa yanda kika ɗauke ta ba haka take ba. Mami, ban san ki da wannan halin ba, dan Allah ki daina min haka. In dai kina son kwanciyar hankali na, ki so abin da nake so." Cikin fusata ta ce, "Mai son, ba fa zan so wannan yarinyar ba da jiki kamar na karuwai. Wallahi na san abin da yake rudar ka da ita kenan, kuma na san sha'awar ta kake yi. Ni kuma ba zan bari ka aure ta ba domin ba za ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa mara tarbiyya ba. Wallahi tunda na ga pictures ɗinta na tsane ta." Zama ya gefen gado ya dafa kansa, mami na nema ta ɗora masa hawan jini. Hafiza ta ce, "Mami, dan Allah kar ki tsawwala akan al'amarin nan, daga baya kuma ki zo ki ji kunya. Duk da ban ga yanayin pictures ɗin da ya tura masa ba, amma ni na tsaya na yi wa yarinyar kallon natsuwa, ina ganin kamar da akwai alamun natsuwa da kunya a tare da ita. Maganar pictures kuma ki aje ta gefe, inda yan matan yanzu mafi akasarin su haka suke tura samarin su pictures ɗin su, don haka kar ki damu." Mami ta ce, "Wannan karan fa ba zan yarda ba, sai dai duk abin da za ku yi. Na ga abu da ido na, ba nuna min akai ba, kuma ki ce in bari ya aure ta." Khalid cikin jin haushi ya ce, "Wai mami, zina na yi da ita ne? Ko fa zina na aikata da ita shari'a ta yarda na aure ta, ballanta na pictures ɗinta kawai na kalla. Idan da wanda za a ga laifi ai ni ne ba ita ba." Mami ta fara share hawaye tana faɗin, "Yanzu ne kake faɗa wannan maganar har da buga min tsawa kamar wata sa'arka?" Hankalinsa ne ya tashi sa ya taso daga inda yake da sauri ya je ya riƙe kafafuwansa yana ba ta haƙuri. "Mami, please stop crying. Wannan kukan da kike yi zan iya jawo min wata masifar. Dan Allah ki yi shiru mu yi magana ta fahimta." Duk a gigice yake maganar domin kwata-kwata baya ƙaunar ɓacin ran mahaifiyar tasa. Mami matsar hawaye take yi ta ki cewa komai. Hafiza ta ce, "Mami, wallahi ni ban ga abin da hankali ba a nan. Ki daina wannan kukan dan Allah, kar wani ya shigo ya zaci wani abin ne." Ta ce, "Hafiza, kina jin abin da yake faɗa min fa? Ina nuna masa abin da ya dace da shi har yana min tsawa. Kin ga kenan ko auren ta yi abin da zai dinga yi min kenan." Girgiza kansa yi gami da faɗin, "Mami, babu wata mace da zan aura ta sa tana wulaƙanta ki. Wallahi duk sanda nake mata sai na rabu da ita matakar ta ce ba za ta zauna lafiya da ke ba. Shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki akan wannan yarinyar, ki ci gaba da taya ni addu'a. Idan alkhairi ce a gare ni, Allah ya mallaka min ita, idan kuma babu alkhairi, Allah ya musanya min da mafi alkhairi. Dole in kasance cikin yi maka addu'a mai sun, amma ni kam wannan yarinyar bata kwanta min ba." Hannunta ya riƙe yana rarrashinta da kalamai masu sanyi har dakta ya shigo ya sallame shi bayan ya haɗa masa maganin da zai ci gaba da amfani da su.
Kanta a ƙasa take tafiya har ta fita daga cikin asibitin. Ta ji muryar Abubakar yana kiranta. Kin juyawa ta yi, ta ci gaba da tafiya. Shi ma yanzu wani irin haushinsa take ji, tana ganin da bai tilasta mata zuwa ba da bata fuskanci wannan bacin ran ba. Da sauri ya karaso gurin da take tsaye yana yi mata magana, ta ki tanka masa. Ya ce, "Ki yi haƙuri, na ɗan fito waje ne, na ga maman shi ta zo da yayar shi, da fatan dai kun yi gaisuwar arziki." Shiru ta yi masa. Wani mai adaidaita ya tsaya gaban su na Abubakar ya faɗa masa inda zai kai suka shiga. Abubakar ya nace da tambayar ta abin da ya faru. Take kuka take yi amma ta ki faɗa masa. Khalid ya kira ya ji wani irin jikinsa. Mami ya kalla da take driving ya ce, "Abubakar, ba ni ita." Khalid ya kira a waya yana tambayar sa wai me aka yi mata ne, ga tana tana ta faman kuka. Khalid ya ji wani iri a jikinsa. Mami ya kalla da take driving ya ce, "Abubakar, ba ni ita." Hanifa ya mika wayar take karɓa. Khalid na jiyo shekar kukanta ya ƙara rikica ya ce, "Abubakar, ka bata wayar mana, bana son wannan kukan." Abubakar ya ce, "Ta ki karɓa wallahi." Kamar ya kurma ihu haka ya ji muryarsa a shaƙe ya ce, "Kara mata wayar a kunnenta." Hafiza ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Wannan wani irin takura ne, dole ne sai ta yi maka magana?" Mami na driving na girgiza kanta, duk abin da yake faruwa tana ji. A hankali ta ce, "Rabu da shi Hafiza, yayin yanda yake so. Cikin motar nan na lura iyayen yarinyar nan sun gama da shi, domin wannan abin da yake ba na mai hankali ba ne ba." Dariya Hafiza take yi kasa kasa, shi kuma Khalid na aikin tafka mata harara, gefe guda kuma yana ta famar rarrashin Hanifa ta cikin wayar. Abubakar din sai kalamai yake zubo mata, abin har mamaki yake bashi. Tun da yake soyayya babu wata ya mace da ya taba cin sa'a ya furta mata kalmar so da bakinsa, amma Hanifa ta kwance masa kai. Wannan aikin na so ne ko kuma na sha'awa? Shiru ta yi tana sauraron waƙar da yake mata wacce ya kirkire ta a ɗazu. Sosai kalamansa suka kashe mata jiki, sai sauke ajiyar zuciya take yi tana sauraron sanyayyar muryar shi da take bala'in so. Sai da ya tabbatar da ta daina kukan sannan ya kashe wayar yana sauke ajiyar zuciya. Gaskiya ya ji ciwon irin kalaman da maman shi ta yaba mata. Duk wanda aka muzanta irin wannan dole ya ji takaici a zuciyarsa. Lumshe idon sai yana tunanin moment ɗinsu da ita na ɗazu. Mami da Hafiza ko abin ya girmama a gurinsa. Hafiza har ta fara jin tausayin ɗan uwanta. Ganin yadda soyayya take nema ta zautar da shi, gashi ga dukkanin alamu za su sha fama da mahaifiyarsu tunda ta nuna ba ta son al'amuran. Hanifa ko sai kusan 5 shaura ta shiga makaranta. Aiko Malam Yakub ya tsaye da ita yana tambayar ta a rarran ta ce, "Malam, ka yi haƙuri don Allah, wani ɗan uwana ne ba shi da lafiya, na je na duba shi." Malam Yakub ya ce, "Hanifa, da kam kin fi ƙaunar makaranta, amma a 'yan kwanakin nan duk kin shiriri ce. Duka wancan satin da ya wuce sau biyu kika shigo makarantar, ko meye dalili?" Cikin rawar murya ta ce, "Malam, wancan satin na ɗina ne ya ɓata, wallahi sai da aka ɗinka wani. Don Allah ka yi haƙuri." Malam Yakubu ya ce, "Ki shige ciki yanzu kam, sai dai ki tadda sauran, zan shigo yanzu in karɓi haddar ji." A gabanta ne ya faɗi jin abin da ya faɗa. Sumi sumi ta wuce cikin aji. Aslam yana hango ta ta window, ta zo ta sauna kusa da ita, jikinta duk a sanyaye. Aslam ya ce, "Hanifa, jikinki kamshi yake mai daɗi wallahi, wai ina kika je?" Shiru ta yi mata. Aslam ya ta ce, "Ina fatan kin yi haddar ki ko?" "Wallahi Aslam ya, in banda yanzu malam yayi min magana na manta," ta faɗa tana buɗe Alƙur'anin da ke hannunta. A lokacin ta buɗe inda aka ce su haddace ta fara. Cikin ikon Allah ayoyin suka zauna a kanta. Malam Yakubu ya shigo ya karɓa kamar yadda ya faɗa. Lokacin tashi yayi aka tashi. Tambayar duniya Aslam ya ta yi wa Hanifa kan a ina ta samo turare mai kamshi. Hanifa ta ki faɗa mata, dole ta sa Aslam ya ta haƙura ta ƙyale ta. Amma ta ganta ta shigo sukuku, kallo ta bita da shi har ta shige ɗaki. Amma ta gyaɗa kanta gami da ci gaba da aikin ta. Hanifa kamar uniform ɗin ta hau cirewa, jikinta duk babu ƙwari. Har yanzu idan ta tuno abin da ya faru ita da Khalid sai ta ji faɗuwar gaba. Idan ta tuno da yanda ya damƙar mata breast sai tsigar jikinta ya ƙara tashi. Doguwar riga ta zura ta yi kwance akan gado cikin damuwa da jin wani irin azababben feelings. Lumshe idan ta take tana jin yanda kan breast ɗinta suke sake kumburwa. Ba ta taɓa shiga irin wannan yanayin ba sai wannan karon. Cikin wannan yanayin Amma ta shigo ta same ta. Amma na shigowa ɗakin ta ji kamshin turaren ita ma da ke a jikin ƙyauren ƙofar shigowa. Hanifa ta rataye kayan, sai ta ja hijab ɗin tana sunsuna cike da mamaki take kallon Hanifa da gabanta take wata irin faɗuwa. Ta ce, "Hanifa, wannan turaren a ina kika same shi mai ƙarfin tsiya?" A dan firgice ta ce, "Amma, wani turare ne?" Amma ta ce, "Gashi nan jikin daga hijab ɗinki." Cikin in ina ta ce, "Amma, na Aslamiya ne na fesa, ni ma sai da na fesa na zo ina da na sani." Amma ta zuba mata ido tana kallon ta ce, "Wannan turaren na maza ne Hanifa, ki faɗa min gaskiya." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Amma ina yake tunanin zan samu turaren maza in shafa a jikina? Ki yarda da magana ta Amma." Amma ta ce, "Hanifa, bana zargin ki da komai, kawai dai cikin maganar ki Da yadda yake inda inda ya sa na fahimci alamun rashin gaskiya a tare da ke. Hanifa na kuka tana rantsa-rantsa na cewar turaren Aslami ne, sai da Amma ta ga tana neman fita daga hayyacinta saboda kuka sa ta ce to ta yarda, amma daga yau kar ta ƙara fesa domin babu kyau. Daga kanta ta yi tana faɗin, "Insha Allah Amma, ba zan ƙara ba." Amma ta fita daga ɗakin, goge fuskar ta yi tana hamdala cikin zuciyarta. Minti 10 da fitar Amma ɗin ta miƙe ta bayan ta aiki ta kama mata, suna hira kaɗan kaɗan. Haka Abu ya shigo gidan ya same shi sosai, ji daɗin yadda ya ga Hanifa ta saki jikinta ba kamar yadda ta fita ya bar ta ba. Ledar hannunsa ta karɓa, shi kuma ya ɗauki buta ya fita waje domin ɗora alwallar sallar magariba. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.